So kula ga wannan, rubutu iya da muhimmanci. A matsayinmu na ɗaliban ilimi, ko da makaranta muka je ko jin tafsiri, mu koyi ɗabi'ar zuwa da littafi da takarda. Duk wata fa'ida mai muhimmanci da aka faɗa mu rubuta ta. Saboda me? Ma hudifa farra wa ma kutiba karra. A wajen mafiya yawan mutane, in kawai mutum ji ya yi abu ba tare da ya rubuta ba, yana guduwa, amma abin da aka rubuta yana tabbata. Akwai mutane da Allah ya musu baiwa, suka ɗauki alƙalami ko da majalisi suka je, duk abin da aka suka rubuta, ko ba su ƙara muraja'a ba, ya zauna. Kuma duk mutum ɗan adam ya san abin da hannunka ya rubuta ya fi zama fiye da me? Fiye da abin da ka ji baka rubuta ba. Shi yasa dukkan wani wanda ya haddan Ƙur'ani a tsangaya, irin wanda da muke yi, har yanzu akwai tsangayoyi, ka zauna ka rubuta Ƙur'anin da hannunka, ka yi wasali da hannunka, ka je gaban malami a maka darasu, haddan zamanta na musamman ne. Daga cikin fa'idodin shine hannunka ya rubuta kowane harafi na ƙur'ani kuma ka yi wasali. Lokacin da kake rubutun, karatu kake yi, karatu kuma mai zurfi, saboda bakinka na ƙoƙarin furta abin da kake rubuta. In ka zo wasali, karatu ne, kana duba ƙur'anin, kana duba allonka, kana yin wasali, karatu ne. So abin da hannu ya rubuta ya fi tabbata fiye da abin da aka ji ba a rubuta shi ba. Mafhum? Tayyib. Don haka mu riƙa bawa rubutu muhimmanci.